Muna mika godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kaddara numfashinmu zuwa wannan yammaci na ranar Alhamis 25 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 4 miladiya 2024. Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Hajj Abubakar Ali da ke nan anguwar ɗan kawo cikin garin Azare don ci gaba da tarjamar Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Baƙara. A jiya mun kai aya ta 52 ko? Za mu tashi akan aya ta 53 insha Allah. Na'am, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Allah madaukakin sarki ya gangaro mana labari akan Banu Isra'il. Banu Isra'il mutane ne wanda Allah ya musu ni'ima, Allah ya musu baiwa, amma suka bijirewa Allah madaukakin sarki. Da yake so ka zama mai godiya a gare shi, godiya kuma ana yi wa Allah ta hanyoyi guda biyu. Ana yin godiya da baki, ana yin godiya da gabbai. Amma babbar godiyar da Allah ya fi so shine godiya da gaba, aiki a aikace ba faɗa da baki ba. A irin ni'imar da yake irga Banu Isra'il, yake jan hankalinsu su karkato su dawo zuwa ga bautar Allah, sai ce wa id ataina Musa alkitaba. Ku tuna lokacin da muka baiwa Annabi Musa littafi, shine at-Taura, wal furqan, ay al-fariqu bayna al-haqqi wal batil, kuma littafin da yake rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Da Allah ya saukar ana kiransa al-furqan, kamar yanda Qur'ani ma ana kiransa al-furqan. To littafin littattafan Allah suna fayyacewa ɗan adam ga gaskiya ga ƙarya, wal halal wal haram, kuma suna ban mu fa tsari. Manzo Allah koyar da mu tsari. Yawwa, ta Dr. Ahmad ya ce falaki da nasi, falaki da nasi maganin wa ɗan tsurku. Duk wani ɗan tsurku in dai da falakinka da nasinka zai gama tsurkun ba abin da zai same ka. Shi yasa Na ji wani malami yana ba da labarin wani mai irin ruƙuyan nan na maganin aljanu, yana ba da labari, boka ne yake ba da labari. An zo an yi tsafi, an yi turan aljani a wani bawan Allah, amma shaiɗanin duk lokacin da ya je baya kallon mutumin, saboda mai kullum yana cikin karatun Alƙur'ani kullum. Shi yasa kar ka sake ko ƙulhuwa da falaki da nasi, in garin Allah ya waye zauna kai kafa uku uku, ƙulhuwa uku, falaki uku, nasi uku, ka haɗa da ayatul kursiyu, ka fita, duk harin duniya sai dai wuce ta samanka. Amma da izinin Allah ba zai taɓa ka ba. Amma daga an ce ma za ka je neman tsari, a baka wata laya da aka ɗaura mata dilar zare, a baka wani ƙafo ka zo ka makala a wani wuri, to daga nan kuma an halaka ka. Ba maganan tsari ba ne, daga nan ne aka samu ƙofa a kanka. Da yanzu misali, ba ɓarayin kuɗin mutane a banki sai a kira ka ma roman baka ba, a ce mai karanta mana BVN ɗinka, karanta mana NIN ɗinka, ba mu password ɗinka. In ka ba da password me ya rage? Na sai dai ka ji alert kawai ana zare ka. Yaya aka yi aka samu damar zare ka? Na sai da aka samu waɗannan lambobin. Kai ma in ka je wurin boka, tambayoyin da zai ma a tambayar ya karɓi sirrin da da shi za a haɗa amma illa. Da ba ka da alaƙa da su, da ba ka da wani lanƙaye, to daga nan kuma za a zo sai a jona ma bala'in. Kaga daga nan ka zama kwastoma, kamar private hospital ne. Kun sa asibitin kuɗi ma in ka fara zuwa in ka ga kun rabu sai ka mutu. Saboda za duk yadda aka rubuta ma maganin wata uku huɗu, sai a ce in ya ƙare ka yi mai, in ya ƙare ka dawo check up. Za ka zo a sake checking ɗinka. A zuwa checking ai za ka biya kuɗin kati ko? Ko ba za a bar ka tsakani da Allah ka taho ba, sai an rubuta ma wani magani. In ba haka ba ya za a asibiti ya gudana? Ba wai nan baka da lafiya ko kana da buƙata ba, a'a, yadda za a yi running ɗin asibitin ne, bari a aiki da lafiyarka. Allah ya kyauta. To Annabi Musa yana faɗa musu lalle sun zalunci kawunansu, bittikadhikumul ijla, ta hanyar riƙan ɗan maraƙi a matsayin Allah. Sai ce to fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga wanda ya halicce ku kuma ya umarnin a bauta masa, to ku tuba. Albare shine wanda ya ƙirƙiri halittar. Kun ga Allah kenan ko? Ya jama'a, duk wanda Allah ya bashi imani ya ɗora shi akan hanya mai kyau ya gode wa Allah. Wannan Annabi Musa ya ce abu ya kowa ne, su kuma su ne suka ƙirƙiri halittar ɗan maraƙin kuma suka zo suke bauta masa. Kaga rashin hankali ya tabbata. Faqtulu anfusakum. To a nan sai Allah ya saukar musu da wani hukunci. Banu Isra'il da suka bauta wa ɗan maraƙi bayan tafiyar Annabi Musa na kwana 40, sai Allah ya ce hukuncin shine waɗanda ba su yi bautar wannan gunkin ba za su ɗau makami, su kuma waɗanda suka yi wannan bautar za a kashe su, kuma ‘yan uwansu ne za su kashe su. Shi ne Allah ya ce faktulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Kuma da Allah ya tashi tsarawa, wanda ya kashe ɗan uwan nasa saboda umarni ne na Allah, Allah sai ya gafarta mar, ya tanada mar gafara. Wanda ya yadda aka kashe shi, shi ma Allah ya tanada masa gafara saboda umarnin Allah. Sai ce liyaktulal bari'u minkumul mujrima, wanda yake albari ba mai laifi ba, wanda bai bauta gunki ba, shi zai kashe wanda ya bauta wa gunki.
Allah ce zalikumul qatlu khairul lakum inda rabbikum. Wannan kisan da aka umarce ku da shi shine mafi alkhairi a gare ku a wurin Ubangijinku. Ai fa waffaqahum li fi'li dhalik, da Allah ya datar da ku da aikata haka. Wa arsala alaikum sahabatan sauda'a, a lokacin da za a fara wannan kisan da Allah ya umarni, sai Allah ya aiko girgije na gajimare, kuma ya haɗa lokaci da damana, in damana ta nutsa, in hadiri ya taso, ba duniya tana duhu ba, kaga ta yi duhu ƙirin, saman ta haɗe, wani lokaci ka gaba da ƙyar za ka kalli gabanka. Sai Allah ya saukar musu da irin wannan girgijen mai duhu, li'alla yusira ba'dukum ba'dan, saboda in ka zo za ka yi kisan, kar ma ka sai da wa za ka kashe, fayarhamahu, balle ka ji tausayinsa. Za ka iya zuwa kisan ka ga ƙaninka ne, za ka iya zuwa kisan ka ga wani ɗan uwanka ne ko babban abokinka ne, kaga za ka ji wani tausayi ko ka tsallake shi. Sai Allah ya saukar da wannan gajimaren, sai duniyar ta duhu, kai ɗaya baya kallon ɗan uwansa. Hatta halaka minkum adadun kabir. To a wannan har aka samu adadi mai yawa wa'yanda suka mutu. Fataba alaikum, sai Allah ya yafe, Allah ya gafarta musu. Qibla mautikum, gabanin mutuwar ma Allah ya riga da ya yafe. Innahu huwa tawwab, lalle Allah mai yawan yafiya ne, arrahimu, kuma Allah mai rahama ne. Allah ka sada mu da rahamarka. To kun ga nan wani abu ne mai wahala a ce ka kashe ɗan uwanka, amma a nan umarni Allah ya ba su, da wanda ya kisan da wanda aka kashe, sai Allah ya kaddara musu yafiya ta shiga aljanna. Amma yau in ka kashe ɗan uwanka, a matsayin me kake? Eh?
الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Na'am. To Allah ya ci gaba da ambata halayen Banu Isra'il da irin abubuwan da suka riƙa gudana tsakaninsu da Annabi Musa. Wa idh qultum, Allah ya ce wadhkuru, ay kutuna lokacin da kuke ambatawa Annabi Musa. Wa qad kharajtum ma'a Musa lita'tadhiru ila Allah min ibadati al-ijl. Sun fita tare da Annabi Musa, za a je yanda za a tsaya a roƙi Allah, a nemi gafararsa a kayan wannan bautar ɗan maraƙin da aka yi. Kawai an fita ne da niyyar tubawa bayan Annabi Musa ya gama yi musu wa'azi. Sai suka ce, to kai ya Musa, ku gane lafazin ma, babu ladabi ba girmamawa, gaya suka kira sunan. Eh, kun ga mu ai al'ummar mu zaka ji an ce ya nabi Allah, ya Rasulullah, ya Abul Qasim ko? To amma su ba ladabi, aka ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yin imani da kai ba har abada, hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah a fili. Kaga sun ɓaro aiki, yawwa, sun ɓaro aiki ta yadda shaiɗan ya raya musu yadda ba za su samu damar tuba ba, saboda kullum shaiɗan yana jan ɗan adam ne ta hanyoyin da zai samu ya yi mummunan ƙarshe ɗan su tare a jahannama. Allah kiyashe mu. To suka ce ba za su imani ba sai sun ga Allah ayanan, a zahiri, au hatta narahu ayanan, sai sun ga Allah cul da cul. Eh, ganin annabin tsohuwa ko cul da cul. Na'am. To a nan da suka faɗi wannan kalma ta rashin ladabi, Allah ya ce fa akadhatkumus sa'iqa, sai Allah ya aiko da wata tsawa ta rikitar da su. Famutum, wannan tsawar ta sa suka mutu. Allah ya kawo cida da tsawa mai diri, take mala'iku suka gama aiki, aka zare musu rayuka. Shi yasa Idan kana bibiyan tarihin Banu Isra'il, sai ka ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ta lallaba su, ya ta lallaba su, suna abin da suka ga dama. Shi yasa kun ga wanda aka fiye lallaba shi, in kangara ta kangara, ranar da za a ɗau mataki, za a ɗau mai kyau. Eh? To, yanzu ya labarin kazar Turawa, yadda ake lallaba ta, amma an tashi za a aikata ta, ranar ana barin ƙwaya ɗaya ne, ina zuwa ake gaba ɗaya duk a buge su. Yanzu kuma da yanayi ya canja ma, in lokacin siyarwan yayi ba masu siya, sai a je a yanka a fige, sai a zuba a firij saboda su je na cin kuɗi. Allah kyauta. To bayan nan Allah ya ce wa antum tanzuruna, kuna kallo Allah ya halakar da wa'annan mutanen. Summa ba'athnakum min ba'di mautikum.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Na'am. Allah madaukakin sarki bayan ya aiko da tsawa dukkaninsu sun mutu, saboda su Allah ya kashe su ya raya su, ya kashe su ya raya su. Mu ko mutuwa nawa muke yi? Ɗaya, in an ba dawowa. Allah ce summa ba'asnakum, bayan nan sai muka raya ku, min ba'di mautikum, bayan mutuwar ku, la'allakum tashkuruna, ko kwa gode wa Allah a kayan ni'imar da ya muku, amma ba sa gani. Shi yasa idan ka haɗu da ɗan adam butulu wanda bai san alheri ba, duk alherin da za kamar sai ga ba zai iya yabawa ba, ba zai iya mai da alkhairi da alkhairi ba. Bayan Allah ya raya su, sai Allah ya ce wa zallalna alaikumul ghamama, sai muka muku inuwa da gajimare, ai satarnakum bisahabir raqiq min harri shamsi fitaihi. Allah ya ce sai muka muku inuwa da gajimarai sa daga zafin rana da yake damunku a lokacin ɗimuwa. Ai mu ma an yi zafin rana ko? To masu imanin cikinsu sai Allah ya kawo gajimare, duk yadda za su bi wannan gajimaren sai yana musu inuwa, rana ba ta damunsu. Amma duk da haka ba su gani ba. Allah ya ce wa anzalna alaikumul manna wassalwa, sai muka saukar muku da almanna, ruwan darba, wassalwa da ɗan talotsa. Haka fassarar take. Menene alman? Wani abu ne a gidan aljanna, kaɓaki kaɓaki yake kaman zuma, farin abu ne mai zaƙi mai daɗi irin na aljanna. To Bani Isra'il su a lokacin ma babu cefane, babu dafa abinci, sai Allah yake saukar musu da wannan abincin daga gidan aljanna. Wasalwa ‘ya'yan tsuntsaye ne. Abin da ya sa a Hausa ake ce da su ɗan talotsa, in aka dafa ko aka gasa naman, in ka zo ci ba za a cire ƙashin ba, a wurin laushi ba ka bambance tsakanin tsoka da ƙashi, kowanne laushinsu ɗaya ne. To sai zama ana saukar musu da gasasshen nama daga aljanna, ana saukar musu da wannan ruwan darɓa mai daɗi daga aljanna. Sai Allah ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku. Amma sharaɗin da aka bayar, Wala taddakiru, kar ku ajiye, kar ku iba ku tanada. Allah abin da yake so, in an saukar da wannan abincin ka zauna ka ci iya buƙata ka bar sauran, kar ka iba a kwano ka je ka ce za ka ajiye na anjima. Sai Allah ya yi wannan dokar, amma ba su yadda sun bi doka ba, sai suka saba Allah madaukakin sarki. Fa kafarun ni'ima, suka kafirce wannan ni'imar, waddakaru, suka riƙa iba suna ajiyewa. Fa quti'a anhum, sai aka daina saukar musu da wannan abincin kuma. Allah ya ce wa ma zalamuna bizalik, ba mu suka zalunta ba da suka ƙi bin umarni aka ce su daina iba suna ajiyewa, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai kawunansu suka zalunta, saboda yanzu abincin aljannar ya ɗauki. Shi yasa abinci da ka gani, ana ba mu labarin wani bawan Allah ya kai ma'aifiyarsa Makka. To ita hajjiya ta saba, dattijuwa ce a nan gida Najeriya, in an kawo mata abinci daga gidan 'ya'yanta, mutanen anguwa da masu bara akan shigo gidan hajiya a gaisuwa, hajiya ta e'ebi abinci ta bayar. Kun sa akwai irin wa'annan wadda kowa ma zai shigo ya ci. Aka tafi da hajiya Makka, da safe a kawo mata ƙaton biredi da shayi da madara. Hajiya in ta taɓa kaɗan sai ta ajiye biredi. In rana ta yi za ka hajiya shinkafa da kaza guda, hajiya ta ɗan taɓa sai ta ajiye sauran, tana jiran masu zuwa. In dare ya yi za a kawo mata nan ma shinkafa da kaza, abin da ta taɓa sai ta sake ajiyewa. Sai abincin hajiya ya fara wari. Hajiya ta ce wannan wani irin gari ne babu almajiri, wani irin gari ne ba almajirai da za su zo suna allazi wahidin, sai dai a zubar a juji. Mu gane, ashe wanda ka ga yana koran almajiri, me za mu ce da shi? Marowaci ne. Saboda an zo an sa mana kyama akan almajirai. Tsakaninka da almajiri ko wallahi ƙauna ne. Mu mun ninke 'ya'yanmu a gidajenmu, suna kwana a gida, ana dafa musu indomi da safe, a musu shayi da biredi da madara, a ɗora su a babur ko a nafe, a tura su makarantar kuɗi su je su dawo. Kafin su dawo an dafa musu shinkafa da miya. Shi kuma almajiri shi ne zai haddace ma ƙur'anin hadda ta gaskiya, shi ne wanda zai rubuta alƙur'anin, shi ne aran man gobe. Amma sai a ce ma ai suna zuwa su lalace, suna zuwa su zama masu wanke-wanke a wurin karuwai. Almajirin da ya je gun karuwai wanke-wanke, matarka ne ta hana shi wanke-wanke sai ya je gun karuwa, ya zai da yunwa? Baka ji abin da ya faɗa a kanta ba. Ina din ka zo gun almajiri kana da damuwa, sai a ce bari a rubuta ma la haula ƙafa 30, ƙafa 20, ƙafa 40, ƙafa 1000 ko. Amma da almajiri ya je bara ya ce iya allazi wahidin, Allah da girma yake, ya ce iya yunwa batta da hankali, ya ce iya yunwa ba a mata lahaula, da lahaula gwanda kwaɗan rama, haka almajiri ya ce ba a mata lahaula, ba ta jinta. Kaga da yunwa tana jin lahaula ko ai ba za a je bara ba. Sadaka almajiri da ka taimaka ka ba shi abinci, zai je karatu alkur'ani ne, ka taimaki wannan layin. In ya haddace zai zama aramma har abada, adadin wanda suka yi karatun alkur'ani a wurinsa kana da lada saboda ka ƙarfafi layin. Kuma zaluncin da yake ciki akan hidimar almajiranci, ba malamansu ne suka fara zaluntar su ba, ba iyayensu ne wallahi suka zalunce su ba. Akwai hukuma, akwai attajirai. Sai aka ji ana zancen hassada, ai lokacin noma za su je gida a noma da su, in lokacin ci yayi sai a koro mana su. Jama'a ka je ƙauyen, baban nasa abincin da ya noma gaba ɗaya ko wata 4 ba zai mar ba, saboda gonar ba taki. Sannan Lokacin da za a ci abinci in ya bar shi a gida, jahilci ya dawo gidansa don ba za a yi karatun ba. Yadda ka kaddara a nan ba muna da boarding school ba, yadda aka je aka gina science Azare, aka yabi fili a bayan gari, aka gina ɗakin karatu, aka gina ɗakin kwana, aka gina ɗakin dafa abinci, aka gina ofishin principal da mukarrabansa, aka gina gidan malamai. Haka ya kamata a je a gina tsangaya gari guda da gidan babban Alaramma da arammomin da suka biyo bayansu, sannan da ɗakin kwanan ɗalibai da yadda za a dafa musu abinci kyauta su ci. Wannan haka ya kamata, shine za ga ana ta fitar da mahaddata lafiya kalau. Amma sai a kawo hassada. Ina jin har fafuransa aka yi ko? In ka bibiya kuma aƙidar ta zo daga Turai ne, aka yi ta iban ana miyarwa gida, ana miyarwa gida. Har yau akwai tsangayin da wallahi ba su rayu ba, tun daga nan suka lalace. So da haka harkar almajiri abin a taimake shi ne, ba abin a rushe shi ba. Allah ya datar da mu. To Allah madaukakin sarki yana mana magana a kayan ya musu a kayan wannan abincin da ya saukar wa Banu Isra'il na ruwan darba da ɗan talotsa da ya zamanto an hana su ajewa suka ajiye. Allah ya ce to sun zalunci kawunansu. Wa idh qulna dukulu hadhihi alqarya. To nan ma ga wani umarni za ku ji kuma yadda suka bujire.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Allahu akbar. Allah ce wa idh qultum wa idh qulna ay wadhkuru, kutina lokacin da muka ce muku ku Banu Isra'il, udkhulu hadhihi alqarya, ku shiga wannan garin shine Baitul Maqdis, a wani kaulin ku shiga garin Ariha. Fakulu minha haythu shi'tum ragadan, in kun shiga wannan garin ku ci ku sha yanda ranku yake so cikin yalwa. La hajara fihi. Wadkhulul baba sujjadan, kuma in kun zo za ku shiga cikin garin to ku zamanto kun sunkuya, ai munhanina, kuna masu sunkuyawa. Haka Allah ya ba da umarni. Yanzu wannan ba ƙofa bace, to idan an zo za a fita, ai kaga za mu fita normal ne yanda kake tsaye. To sai Allah ya musu umarni su idan za su fita su sunkuya, su fita da duddukawa, su fita da dunduku. Sai Allah ya musu wannan umarni. Amma me ya faru? Wa qulu, kuma in za ku fita sai ku ce hitta, ai ta hutta anna katayana. In ka zo fita daga ƙofar sai ka ce to hittatun, ai kana nufin Allah ka gafarta min kurakuraina. Sai Allah ya ce naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakuranku. Duk wanda suka mana da'a suka bi abin da muka tsara, Allah ce wa sanazidul muhsinin, da sannu za mu ƙara kyautatawa ga wanda suka mana da'a. Allah ya ce za mu ƙara musu alkhairi. To amma wani umarnin na Allah sai suka ƙi. Kullum in an kawo su hannun dama sai su koma hannun hagu. Kun ga sun ji a kansu bala'i. Sai Allah ya ce fa baddala allazina zalamu.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Ai allazina zalamu, wa'anda suka zalunci kawunansu daga cikin Banu Isra'il, fabaddala, sai suka canja ƙaulan, maganar da muka faɗa wadda take ta alkhairi, gairar ladhi ƙila lahum, sai suka canja ta da wadda ba ita muka faɗa ba. Allah ya ce faƙulu hittatun naghfir lakum khatayakum, su kuma da suka zo sai suka ce habbatun fi sha'ir aw fi sha'aratin. Ana Allah ya ce hitta, kankarewa zunubi, su kuma sun zo fita sai su ce ƙwayar alkama, sai su fita. Kaga me ya haɗa ƙwayar alkama da gafarar Ubangiji? Kun ga an jima ana yi wa Allah izgili. Jama'a, wayannan ayoyin akan Banu Isra'ila da ake ta bamu labari ana nusar da mu wani abu ne. ‘Yan juninka izgili ne da ƙin bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki, to ka haɗu da wahala ta har abada. Kun ga Banu Isra'ila ma suna cikin abu azaba ta har abada, don tun da kan Annabi Musa da Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu suke shan wahala, har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin wahala da ya riƙa yaƙansu, aka fitar da su daga Madina. Bayan nan aka zo zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, har aka zo kan Salahuddin al-Ayubi, har aka zo gashi da yanzu Falastinawa da suke Gaza ba su da ƙarfi, ba su da komai, amma wannan karan sun buwayi Banu Isra'ila. To wannan azaba suna cikinta da rashin tashin da tashin hankali har abada da kuma rashin kwanciyar hankali. To sai suka canja maganar Allah. Qalu zalika istihza'an, sun faɗa haka ba don ko ba sai don izgili. Fa ghayyaru alqawla biqawlin akar, sai suka canja kalmar gafara da wata kalma ta daban. Wa dakalu yashafuna ala ustahihim, ay jam'u istin wa huwa duburi. Da suka zo fita sai suka juya kawai suna fita ta baya. Kaga nan ma sabanin abin da aka sanya su. Allah ce fa anzalna alal ladina zalamu, sai muka saukar da azaba a kayin wa'anda suka zalunci kawunan nan nasu, ay rijzan azaba ta'unan, sai Allah ya saukar musu da wata azaba ta annoba, wata koronansu sai ta sauka, aka buwaye su ga azabar jinya ga kuma babu magani. Azabar daga ina Allah ya saukata? Ya ce minas sama'i, daga sama. Dan me aka saukar? Bima kanu yafsukun, saboda irin ƙetare iyakar Ubangiji da suka zamanto suna yi. Shi yasa zaka ga arne yana abin da ya ga dama, Allah ya ƙyale shi. Kai kuma musulmi daga ka fara saban Allah, Allah yana iya jarrabanka da abubuwa daban-daban saboda yana ƙaunarka da rahama, ka samu ka gane kuskurenka ka tuba saboda ka haɗu da shi lafiya ƙalau. Allah ba mu ikon tuba. Sai Allah ya ce wa idistasqa Musa.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na'am. Allah ya ce wa idistasqa Musa, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya roƙa wa jama'arsa ruwa, saboda ana fama da tsananin fari babu ruwa. Annabi Musa sai ya roƙi ruwa a wurin Allah madaukakin sarki. Wa qad atishu fitahi, a lokacin ana cikin wannan ɗimuwar, ga sahara, ga tafiya, ga ba ruwa, ga ƙishirwa. A yau an ɗanɗana an ji ta ko? Eh, Allah sa in ma za a sake sai baɗi. Eh, kun san ba mu isa mu ce baɗin ba za a yi ba, sai dai Allah ya kawo mana da sauƙi. Eh, amma yau an ɗanɗana. To Allah sa ladan namu babba ne. To su ma suna cikin tsananin ƙishi.
Sai suka nemi Allah ya saukar da ruwa. Sai Allah ya ce to, idrib bi asaka alhajar, wannan sandar taka ka bugi dutse da ita. Dutse ne kamar dutsen shiran nan, sai Allah ya umarni a ce ka daki wannan dutsen. Saboda kun san sandar Annabi Musa tana aiki daban-daban ko? Ya ce atawakkau alaiha wa hushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukra. Atawakkau alaiha, ya ce ina dogarawa irin yadda in tsoho yana tafiya yana dogara sanda, ce ina tafiya ina dogara ta. Wa hushu biha ala ganami, kuma ina kiwon dabbobi na ina kadowa kansu. A sha Annabi Musa yayi kiwon me? Yayi kiwon dabba. Eh, kai ba ta zama local ko? Ah? To yanzu kaje manyan masu kuɗi suna nan kewaye suke suna siyan awaki suna zubarwa. Da haka kai ma ka kama dabara dan uwana. Allah datar da mu. Yace wa hushu biha waliya fiha ma'arib ukra, ya ce ina da wasu buƙatu na daban da nake biya da wannan sandar. Kun ga sandar a nan an ce ta daki dutse, ruwa zai fito. A wani wuri an ce kuma in ya sake ta tana zama macijiya. Kaga tana da aiki da yawa wanda yake yi da ita. Da Allah ya ce da ki dutse, yana bugan wannan dutsen, fanfajarat min husnata asharata aina. Da ya bugi wannan dutsen, yanzu nan ba a jikin gini ba muna da famfo wurin guda barkatai gashi nan ba. To Annabi Musa ma da ya bugi dutse da sanda sai aka samu idan ruwa a jere sun fito har guda 12. Kawai buga ya haka kawai sai ga idan ruwa kamar dai da aka jera famfo. Mu gane duk wannan daga halittar Allah aka koyo shi. Sai Allah ya bubbugar da wannan ruwan. To wannan ruwan da Allah ya bubbugar har idanu guda 12, bi adadil asbab, shine adadin wa'annan jikanin Annabi Ibrahim, jikanin Annabi Ishaq, ‘ya'yan Annabi Yakubu ko su 12, adadinsu sai zama kowane ɗaya daga ciki sai aka ba da zuriyarsa suna da kan famfon guda ɗaya na wannan idan ruwan nasu ne za su yi amfani da shi, ba maganan layi, ba maganan kokuwa, ba maganan faɗa. Sai aka raba shi gida-gida. Kaga wani iko na Ubangiji, an yi musu shi a wadace. Qad alima kullu nasin mashrabahum, kowanne daga cikin su ya san mashayarsa, ay mawdi'a shurbihim fala yushrikuhum fihi ghayruhum, kowa ya san wurin shansa ba zai yi tarayya da wani ba. Male ce wa sababu tafarruqihim 12, dalilin da yasa suka rabu har zuwa kabila 12, anna aulada Yaquba kanu kadhalik, saboda ƴaƴan Annabi Yaqub sun kasance 12 ne. Fa kullu sibtin yantami li wahidin minhum, kowane jika kowanne a zuriya yana dangantuwa zuwa ga wannan gidan ɓangaren da ya fito. Wa qulna lahum, sai muka ce da su, kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha daga arzikin Allah. Wala ta'athaw fil ardi mufsidina, kar ku je kuna yaɗa barna a ban ƙasa kuna masu fasadi. Hala mu'akkidu halun, wani hali ne da yake tabbatar da aikin da ya gabata. To wannan Allah yana nuna mana irin umarnin da ya riƙa ba su da gatar da ya riƙa musu, su ma da ba za su yi cefane ba. Amma ayar da za mu ji gobe in Allah ya kai mu, za mu ji yadda suka nuna abincin Allah ma da yake saukar musu da nama na ruwan darba da ɗan talotsan ba sa so, sun nemi a ba su su noma a nan duniya. Tsabar rashin me? Rashin godiya Allah. To rashin godiya Allah yana cikin mabuɗin wahala a rayuwar ɗan adam. Abin da muka faɗa da dai Allah ba mu ladansa, abin da muka kure Allah ya yafe mana. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ba mu ikon aiwatar da ita ayyukansa na ɗa'a. Allah ka raba mu da saba maka, Allah ka sanya mu mu zamanto dukkaninmu rabon aljanna ne.
Allah ka sa babu rabon wuta a jikinmu. Allah, wannan ƙasa tamu, shugabanninmu suna karɓar mummunar shawara, suna jefa talaka a cikin bala'i. To Allah, muna roƙonka, Allah ka ganar da shugabanninmu su daina karɓar mummunar shawara. Allah, kowane mai mulki yana so ya abin kirki, musamman ma ɗan siyasa. Allah ka ganar da su su sauƙaƙa al'amuran nan. A yanzu sun ƙara kuɗin wutar lantarki, sun bala'antar da al'amarin. Allah, kafin ya yi nisa, Allah ka sa su yo kwana. Allah ka sa su yo kwana. Allah ka kawo mana gyara. Allah, in ba za su gyara ba, ka kawo wanda za su gyara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Okay. Haka ran yaushe ka ta malam? Asabar ko? Eh. Ai sai ai delegating. O da safe ne? Eh, to ai shi Mustapha sai mu tambaye shi. Lafiya.